Wannan ita ce yaɗiya.
Kar ku yadda sirrikan nan su wuce ku, saboda wannan sirri ne mai ƙarfi.
Zan ba da sirrin zaman lafiya ga ma'aurata.
Wannan sirri ne mai kyau, wannan sirri ne fiye da yadda kuke tunani.
Kamar kana da matarka kana so ka auro, ka ƙaro amarya, amma kana so Allah ya zaunar da ku lafiya. Kada uwar gida ta dama hankali, kada amarya ta zo da wata fitina wadda baka san da ita ba. To ga sirrin da zaka hada, bai da wahala. Albarka Annabi, in ka hada Allah zai zaunar da ku lafiya gaba ɗaya. Allah zai janye fitina a cikin zaman auren. Amma kar ka manta da yi wa al'umman manzon Allah sharing kamar yinda kai ma saƙon nan ya same ka. A ga sirrin zan ba da, sannan kar a manta da yi min addu'a ni ma. Wannan ana zuwa ran Talata, ran nan Allah halarci duk fitinar duniya. Ana zuwa sai a zuwa ebi wannan icce na yaɗiya, a yago ta kamar haka, a zazzago ta, sai a taho da ita gida. In ka zo da ita, sai ka duba sunanka harafi nawa gare shi. Kamar ni in ka ce Halifa, za ka samu harafi nawa ne gare ni. Kamar kai harafi nawa ke ga sunanka, ai ka sani. Za ka ga wani A ne da B da kaza da kaza, sai harafi uku ne ko huɗu ko biyar. Iya adadin harafin sunanka sai ka sa a rubuta maka Ihdinas Siratal Mustaqim. Idan harafin sunanka bakwai ne, za a rubuta ha Ihdinas Siratal Mustaqim kafa bakwai. Sunanka na yanka kenan, ko wanda za a kira ka da shi ka ansa. Sannan matarka harafin sunanta uwar gidan nawa ne? Ɗaya ne ko biyu ko uku ko huɗu ko biyar? Idan biyar ne, sai a rubuta Ihdinas Siratal Mustaqim kafa biyar. Idan ɗanka za ka sa a ciki, shi ma ka sa kare zo maka da wata fitina wadda baka san da ita ba. Harafin sunansa nawa ne? Biyu ne ko uku ne? Idan harafin sunansa uku ne, kamar harafin sunan Muhammad, kaga haruffa huɗu ne.
Kasa kunne.
To wannan haruffa huɗu sai a rubuta Ihdinas Siratal Mustaqim, wannan so huɗu za a rubuta ta a jikin allo. Dan an gama sai a wanke. Idan aka wanke, sai a ɗauko wannan yaɗiya sai a zuba a cikin wannan rubutu, sai a rufe. Idan aka tabbatar ta jika, ko da a wuni ɗaya ma ne ko kwana ɗaya za ta jika, sai a cire wannan yaɗiya sai a jefar da ita. Wannan ruwan ake so ka ɗauka ka caccakuɗa shi ka zuba a cikin randuna a gidan a riƙa sha. Albarka Annabi Muhammadu, ko wani ya zo gidan, baƙo ne ya sha ruwan gidan nan, albarka Annabi sai yadda kuka yi da shi, amma ba zai zo muku da ta fitina ba da izinin Allah. Wannan sirri ne na samun haɗuwar kai a cikin gida, bai da wahala. Na ba da dalilin Annabi Muhammadu, duk wanda ya jarraba wannan, in Allah ya yarda, in Allah ya yarda sai ya mun addu'a. Ko da matanka ne ke rikici, ka jarraba wannan. Na ba ku dalilin manzon Allah. Sannan mutanen da suke magana akan magunguna, wallahi akwai magunguna wanda suke haɗaɗɗu mujarrabai, wanda ba je ka dawo, in an baka, in Allah ya yarda za ka yi addu'a. Kamar abin da ya shafi typhoid da malaria, akwai maganin da nake badawa galan guda ɗaya. In dai an shanye wannan da izinin Allah, to sai dai in wata shekara za a yi ciwon a yi, amma ba dai abu. Akwai maganin ciwon koda da hanta da nake badawa, haɗaɗɗe mujarraban, wanda ana barbaɗa shi ne a cikin abin da ya shafi duk abin da zaka ci, inda yana da yaji to zaka barbaɗa. Akwai maganin gwaiwa wanda nake bara, wanda za ta tsiyaye da izinin Allah. Akwai maganin ƙaba wanda nake badawa. Akwai maganin sanyi kowane irin kala ne a duniya, so ɗaya zaka sha. Ina alfahari da wannan. In na yi koma da shi galan ɗaya, so ɗaya zaka sha da izinin Allah. Sai na uku ko na huɗu, ina da magani na abin da ya shafi basir kowane iri, ko da mai zazzagar da bayan mutum ne, ko mai sa ka zubar jini, ko mai sa ka yawan hutu mara misali cikin mutane, mai yawan karya ma arwalla, wannan akwai. Akwai maganin ulsa sadidan, wanda in ka karɓa a ba za ka karɓa ƙara karɓa a hannun wani ba da izinin Allah. Amma ba ni ke yi ba, na san Allah ke yi. Wannan dukansu akwai. Bangaren kuma jifa, sammu, makar, turbuɗa, tsallaka, ido, maye, baki, ko da wani zai nufe ka da sharri sai dai ya koma masa dan ubansa, wannan akwai. Amma dan Allah dan Annabi, in na ba da sirri a ɗauka a jaraba, mai kyau nake ba da tsakani da Allah. Ba na son mutum ya zo ya ta tambaya ta, ba na jin daɗin haka. In za ka ɗauka kawai ka ɗauka kai makanka. In ko har za ka ɗauki namba ta, ba magani za ka siya ba, ba aiki zan ma ba, ka ɓata min lokaci, gaskiya ba na jin daɗin hakan ma ka fara. Amma in za ka ɗauki namba ta, in magani za ka siya akwai. In wannan za ka ɗauka ka jaraba, ka ɗauka ka jaraba. In shi kake so a haɗa ma zan iya haɗa ma, ka biya ni in tura ma duk inda kake. Ina ma kowa fatan alkhairi, Allah ya mu da manzon Allah. Akwai na ɓangaren aikin zinare wanda daban ne yake. Akwai kwalli na ɓangaren wankin ido, akwai ɗaurin baki, akwai abin da ya shafi maganin ƙarfe, maganin bindiga, abin da ya shafi sammu, buɗewar taurari, abin da ya shafi kasuwa, akwai na farin jini da kwarjini, akwai na kwartanci ma, amma ba kowa nake ba ba. Saboda ka san wani in ka ce mai wannan maganin na kwartanci ne, to gurin shi kwarto ne kawai ya karɓa, to ba zan iya baka ba. Akwai aka ce maganin kwartanci wanda ya wuce hankalin misalin abin da kai zai ɗauka, tunda magani ne wanda za a baka wanda da ka kalli mace za ta riƙa hamma tana miƙa, tana da buƙatar namiji a kusa da kaga kenan magani ne na kwartanci. To wannan duka akwai su, kuma akwai wanda suke haɗaɗɗi, akwai wanda kuma muna kan haɗa da izinin Allah. Akwai kuma zobe wanda ya shafi na rufani ko iska, akwai na dafa'i, akwai na jalabi, akwai zobe na tsintuwa. Wannan duk in kana da buƙata wannan akwai da izinin Allah. Allah ya bar mu da Annabi, Allah ya bar mu da Annabi. Ine ma kowa fatan alkhairi. Dan wani baya sha. Akwai jalabi ma wanda yake na samun kuɗi, wanda kawai iya hannuwanka ne zaka riƙa cirarawa.
Ina muku fatan alkhairi, Allah ya bar mu da manzan Allah masu.
Gaskiya.